Malam ya ce atharu naqsil ikhlas aw idamihi, guraben rasa ikhlasi, aw idamihi ko kuma nakasi tauyewarsa, aw idamihi ko kuma rasa shi gaba ɗaya. Akwai inda ake rasa shi, gurbin da yake wanzarwa mutum in bai da ikhlasi ko kuma ikhlasin ya tauye, menene matsalarsa ga rayuwarka? Malam ya ce walamma yanadimu al-ikhlas wa yanqus, lokacin da yunadamu al-ikhlas wa yanqas, lokacin da ake rasa ikhlasi ko ake tauye shi, fa inna sahibahu, lalle sahibinsa, yantakis intikasatan kabiratan jiddan, yana ci da baki, yana asara, yana dawowa da baya, dawowa da baya mai girman gaskiya cikin ayyukan da mutum yake, inda ya zama ikhlasin ya tauye ko ya ragu. Fa ya haliku taba'an, mutum yana iya halaka ba kai tsaye bai sani ba. Wa qad yakunu unasun, ana iya samun mutane, ya'tuna yawmal qiyamati, za su zo gobe kiyama, bi hasanatin amsali jibalin tihamatan bayda, da ayyuka sun kai yawan girman dutse tari guda fari sol aikin ka gan shi a zahiri. Yaj'aluha Allahu haba'an mansura, sai Allah ya sanya wannan aiki zama haba'an kura, mansura mai karewa. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Ga aikin kaya guda, amma sai Allah ya mai da shi kura a filin kiyama. Kanu ila khalau ila maharimillah inta hakauha, sun kasance in sun keɓanta zuwa ga abin da Allah ya haramta suna aukawa cikin dukkan zunubi da su ake yi. Su dai ba su a ga suna zunubi ne, amma duk wani zunubi za su yi. Mutum ya canja kaya ya je ya zina, ya canja mota ya je ya sha giya, ya canja gari ya je ya sabon Allah. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan ya buya a wurin mutane zai buya a wurin Allah? Kalla wa alfu kalla, ba zai buya a wurin Allah ba. Wallahi alazim, duk abin da muka yi Allah sai ya alamu sirra wa akhfa. Abin da yake sirri buya akwai shi, Allah ya san shi. Yan adam kuke ɓoye a duniya, ba za a ɓoye Allah ba. Yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum id yubayyituna ma la yarda min alqawl. Wa wudi alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya laytana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha fawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Na'am, هؤلاء أدموا الإخلاص wannan sun rasa ikhlasi. Fa imma an yasira al-insanu ila akasi maqsudihi, yana iya kasancewa mutum ya samu kansa zuwa ga akasin abin da yake niyya. Yayi ayyuka a duniya sai dai ba don Allah ba, sai dai ya samu contrary to abin da yake nema, kishiyar wannan gaba ɗaya shi ya samu. Shine me iya tsammanin alkhairi sai ya samu sharri. Dalili shine yayi jihadi ba don Allah ba, ko ya ce da dukiya ba don Allah ba, ko ya haddace Qur'ani ba don Allah ba, ko ya karantar da addini ba don Allah ba. Manzon Allah ya ce wa Abu Hurairah, wannan su ne gawar farko a wutar jahannama. Awwal thalatha tus'aru bihim an-nar yawm al-qiyamah. Gawar farko, hadisi a Muslim, cikin sunan a littafin Imam Tabarani rahimahullah, manzon Allah ya ce su ne gawar farko. Na farko wanda ya jihadi har ma ya mutu a filin yaki. Na biyu wanda ya ce da dukiya har ya waye gari babu wani aikin alkhairi da bai da guduma na dukiya. Na uku ya haddace Qur'ani har ya karanta haddace. Manzon Allah ya ce wannan su ne gawar farko a wutar jahannama. Munafukai kenan a wajen Allah. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajid lahum nasira illa alladhina tabu wa aslahu wa atasamu lillah wa akhlasu dinahum lillah wa atasamu billah wa akhlasu dinahum lillah fa ulaika ma'al mu'minin fa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran 'azima. Mafhum? Tayyib, Allah ya ba mu ikon yi dan shi. Wa imma an yasira idha khaffa al-ikhlas sarra al-muqayyad al-muqat, ko mutum ya waye gari idan khaffa al-ikhlasu, idan ikhlasin su ya kare, sayar al-muqayyad, tafiyar wanda aka tabaibaye shi da igiya aka daura kafafuwansa, al-muqat wanda yake a zaune an daddaura hannaye da kafafuwa aka yake gungurawa, to wanda ikhlasi ke karewa a zuciyarsa haka yaƙin sa ke komawa, wanda an daure shi yake zaune. Wa imma annahu yasiru sayra sahibi dabba aljamuh, ko ya riƙa tafiya tafiyar mabociya dabba aljamuh. Kalmar aljamuh shine dabbar da ba yadda za ka yi, duk inda kake so dai ba za ta yi wurin ba. In an ce wa mutum jami' shine mai taurin kai, duk yadda kai ya karɓi gaskiya ba zai karɓi, sai a ce masa huwa rajulun jami'. To an ce aljamuh shi dabbar dan kace a gabar sai ta yi yamma, in kace ai kudu ta yi arewa.
In ka ce a tsaya sai ta ce sai ta tafi, in ka ce a tafi kuma sai ta tsaya. To ita ce aljamu, duk abin da ake so opposite take yi, kishiyar abu. Allah ya kare mu. To haka mutum zai koma. Adabba almumtani'a ala sahibiha, dabbar da ke hannuwa ga sahibinta, duk yadda ya jata ba za ta je ba. Kullama taqaddamat li amam khutwatan, a duk inda aka yi jata tafiya gaba ɗaya, in za ku yamma sai ka jata taki ɗaya yamma, raja'at ila al-khalfi ashara khatawat, sai ta yi ribas taki 10. Duk inda ka yi tafiya taki ɗaya gaba sai kun dawo 10 baya, sai ta yi ribas da ku. To haka wanda ya rasa ikhlasi rayuwarsa ke komawa. Duk abin da ya alkhairi ɗaya an karɓa, to sai ya yi guda 10 asara ne a kansa. Za ka iya ɗaukan miliyan 10 ka bayar, in 20, 50, 100, in ba don Allah ba ne sai a waye gari wanda bai bayar ba ma ya fi ka. Me dalili? Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir famathaluhu kamathali safwanin alayhi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu salda la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu wallahu la yahdi al-qawmal kafirin. Malamai suka ce ƙarshen ayar in ya karantar da wani abu iya bayyana cewa yin aiki ba don Allah ba na iya kai mutum zuwa ga kafirci. Wanda bai bayar fa na ga ce ya kafirta, sai mutum ya kashe amma kuma sai ya zama a kansa ne. Walladina yunfiquna amwalahum, ko kuma magana da Allah yake faɗa, walladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabuna walladina kafaru ila jahannama yuhsharun. Mafhum? Tayyib, Allah ya kare mu. Na'am. Malam ya ce hadha ma yahduthu liman yaftakidu al-ikhlasa, wannan shine abin da ke faruwa ga duk wanda ya rasa ikhlasi a rayuwarsa. Aw yanqusu ikhlasuhu, ko ikhlasinsa ke tauyewa kullum. Walidhalika ayyuha al-ikhwa, malam ya ce saboda wannan ya ku ƴan uwana musulmai, al-ikhlas tahsiluhu sa'abun, ikhlasi samun sa abu ne mai wahala, laysa sahalan, bai da sauƙi. Wallahi al-azim, wallahi tallahi billahi, a wannan zamanin in kace in kwatanta maka jama'ar da suke da alaman ikhlasi a rayuwa, Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid hafizahullah yana ciki. Hadha huwa ma nahsibuhu wallahu hasibuhu wa la nuzakki ala Allahi ahada. Amma cewa yake amruhu sa'abun, duk inda ya zo magana ikhlasi gaban sa faɗuwa yake, rubutu yake, muhadara yake, kullum a tsorace yake. Shi yasa yake cewa iya daga cikin abin da ke da amfani in za a taimaki ɗalibai su samu ikhlasi, a riƙa yawan musu magana akan wuta. Wani lokaci rashin sanin siffar wutar jahannama kaɗai na isa ka rasa ikhlasi. Wallahi kan kai ga mutum siffar wutar jahannama awa 1.5 kaɗai ya isa sa ya koma gida ba zai iya bacci ba. Kawai ga bar siffar wutar jahannama ta isa. Kwanan daura yayi, daura saifiya yayi, irin daura da ake yi a lokacin sanyi haka a Saudiya, duka bata wuce wata ɗaya ba. Dauran kwana 12 aka yi wa ɗaliban ilimi, za a fito a wuni ana yi, dukkaninta daga farko daurar har zuwa ƙarshe ya yi ta ne akan na'imul janna wa azabun nar, ni'iman aljanna da kuma azabar wuta. Sanda ya kwana 6 daga safiya har faduwar dare akan wuta yake magana, wutar jahannama. Tun daga fitowar rana har faduwar dare akan wutar jahannama yake magana. Sai ka zo gaba ɗaya ka ji ka kaɗe. Bayan nan sai dawo yayi magana akan aljanna, sai ka ji ni'imar aljanna. Saboda dama haka wa'azi yake, mai wa'azi ba a so kullum jahannama yake buɗewa, ba ƙwarewa, ba dare ba ne kuma ya zama kullum firdausi. Ka'ida a taɓa wuta a taɓa aljanna shine ƙwarewa. Shi yasa Allah ya ce manzannin sa wa ma nursilu mursalina illa mubashirina wa munzirina faman amana wa aslaha fala khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Kan annaba ya ce kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirina wa munzirina. Annabawa manzanni gargaɗi da bushara. Gargaɗi wanda ya saba Allah akwai jahannama, bushara wanda ya bi Allah akwai aljanna. Wallahi al'azim jama'a, in za mu tsaya mu magana akan wuta awa 1.5 ya isa mutum ya koma gida ya baya sha'awan komai a duniya. Sai kai wata guda ba kai addu'a ka roki komai a duniya ba sai yin abu don Allah. Don abin da kawai ke kai mutum wuta musulmi shine yin abu ba don Allah ba. Duk wani abin da zai faru na lalacewar aiki dalilin yin abu ba don Allah ba ne. Shi yasa annabin Allah ya ce awwalu man tusa'aru bihim an-nar yawm al-qiyama, gawar farko a wuta wanda ya mutu a filin yaƙi, wanda ya ciyar da dukiya har ma babu inda bai ciyar ba, da wanda ya haddace Qur'ani har aka haddace gabansa, su ne gawar farko.
In muna yawan tuna wuta, muna karanta hadisan da ke magana akan siffar wuta, ya ishe mu hujja. Allah ya ba mu ikon samun lokacin yin magana akan siffar wuta. An yi magana sai ka je ka auna ka ga mutum da zai shiga cikin ta. Mutum in za a sa mutum a wuta, fatarsa wani kauri ake sa mata? Menene kaurin fatar dan wuta? Daga nan kaga an samu matsala. Wani zai ɗauka da wannan fatar zai ga ya sashi a wuta. Dole dole mutum ya sake jiki ya ɗauka wutan karamar abace, ya ɗauka wannan fatar ba naman ba, fatan tambayi kaurinta zira'i nawa ne. Zira'i ba faɗaya ba biyu ba, ba 10 ba 15 ba, zira'i nawa ne kaurin fatar? Haka za ka yi ta aunawa nawa ne za a je tukunna kaurin fata. Kaurin fatar dan wuta tafi daga farkon masallacin nan zuwa ƙarshe ɓangare na skin ɗinsa. Kuma ba mamaki musulmi ne saba Allah za a mai da shi haka. يقول سفيان رحمه الله، سفيان بن عيينة عليه رحمة الله، ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi a duniya, wanda su ne sahun farko da aka sani a bayan tabi'ai masu ƙoƙarin karantar da mutane neman ikhlasi, ya ce ma alajtu shay'an ashadda alayya min niyyati. Ban yi maganin wani abu da ya ban wahala a duniya ba kamar yin abu, gyara niyya, yin abu don Allah. Babu don kalmar alaja shine magani. Ban taba magani tsayawa na yi wani project a duniya da ya ban wahala irin niyyata ba akan ikhlasi. Yace ba abin da ya bashi wahala a duniya kamar wannan. A wani kauli na aka yake cewa shekararsa 40 a duniya bayi da aiki sai ƙoƙarin gyara niyyarsa da neman ilimi akan ikhlasi shekara 40. Yace wa amili annaha tan qalibu alayya, ya ce ko da yaushe zuciyar na jujjuyawa gare ni. Kullama ati li uthabbitaha, duk lokacin da in tabbatar da ita kan ikhlasi, tanqalibu alayya, sai ta juya min ta wani ɓangare. Fa ana u'aliju, ina ƙoƙarin yin maganinta, wa ajtahid, ina ƙoƙari fi tathbitin niyya, wajen tabbatar da niyya ne abu don Allah, amma sai abu ya juya mun zuwa ga wani siffa da bana zato. Yace li anna qulubal ibad baina isba'aini min asabi'ir Rahman, zuciyar dan adam na tsakanin yatsun mai rahama guda biyu ne, yuqallibuha kaifa yasha. Wannan hadisi ya ce kama saha anhu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda inganta daga fiyayyen halitta cikin Sahihul Jami' hadisi na 1685. Fal qalbu, ya ce zuciya, in sha Allahu aqamahu, idan Allah ya so sai ya tsayar maka da zuciyar don tana tsakanin yatsunsa. Wa in sha azhabahu, in ya so sai ya tafiyar da ita zuwa ga halaka. Azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. Subhanahu wa ta'ala, tsarki ya tabbata gare shi. Don haka in ya so sai ya tsayar maka. Shi yasa duk wani abin da Allah ya baka ni'ima a ciki, ka yi ƙoƙarin kiyaye shi, daga cikin hanyar da Allah yake iya halakar da mutum yayi wasa. Na farko, Allah ya baka ni'ima da jarinta, ka yi ƙoƙari in baka yi wasa ba sai shi da ya bata maka niyya, sai ka mutu a filin yaƙi, kuma a wurin Allah kai ba shahidi ba ne. In Allah ya baka dukiya da juriyar kashewa, to a wannan ɓangaren shaidan zai zo maka, sai ya yi ƙoƙarin canja maka niyya. Tun kana yi don Allah sai ya koma karkai ba don Allah ba, sai ka mutu akan wannan, sai a kai mutum wuta. In kana da haddan Qur'ani, Allah ya baka ƙarfin hadda, to kai taka tsantsan, ta nan shedan zai zo maka. Tun kana bayyana ƙarfin hadda kana gode wa Allah, sai ka koma kana yi ba don Allah ba. In kana da daɗin sauti, sai ka yi ƙoƙarin kiyayewa, a nan shedan zai zo maka. Tun kana karatun don Allah sai ka fara ya za a yi na karanta don su ji daɗi, daga nan shedan sai ya ke ka a wannan wurin. Duk ni'ima ɗaya da Allah ya baka ita a duniya, har za a ce wani iya da ni'imar kaza, to ta nan shedan zai maka tarko, sai ka yi ƙoƙarin kiyayewa. In haƙuri kake da shi, ta nan zai zo maka. Duk ni'imar wani bayi da komai, kyau kawai Allah ya bashi, ta nan shedan zai jarrabe shi da kyansa. Wani ƙarfin jiki, to nan shedan zai zo maka. Duk abin ko haka ɗalibi, duk ilimin da ka fi so, ta nan shedan yake zuwa maka. In kana son ilimin Qur'ani, ta nan zai yaƙe ka. In ka damu da ilimin aqida ko tauhidi, ta nan zai karkatar da kai, sai kai ka aqida sabanin sunna, shi shedan da duk abin da kake so, ko aqida kake so, to wannan zai taya kanka ga sai ka bar sunna. So da duk abin da dan adam yake so, har Allah ya masa ni'imar abin, to a nan shi ne yake ya kasa. Don haka sai ka yi karin gane ni'imar ka, gode wa Allah, sai ka yi karin ɗaukan kariya daga shirin da ikon Allah. Mafhum? Tayyib. Malam ya ce walidhalika kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharuna. Aya ta nawa kenan? Anfal aya ta 24, daga ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi Tuhsharun. Gaba sai ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa alamu anna Allaha shadidul iqab. Ya ku jama'a da kuka imani, ku amsa wa Allah da manzansa idan ya kiraye ku zuwa ga abin da zai rayar da ku. Ku sani Allah yana kasancewa yana sha makancewa tsakanin mutum da zuciyarsa. Tsakaninka da zuciyarka Allah na iya sha makancewa. A juya ɓangaren zuciyar daban, tana kan hanya mai yage, sai a canja ta. Manzon Allah yake cewa babu abin da ya kai zuciya jujjuyawa a duniya, ba abin da ya kai ta jujjuyawa a duniya. Na'am. Fala yumkinuhu min at-tauba, wanda aka sha makance tsakaninsa da zuciyarsa ba zai samu ikon tuba ba, ba zai ma an karya ya laifi balle ya tuba. Wala yumkinuhu min al-ikhlas, ba zai ma damu da ikhlasi ba. Wani yanzu a duniya ka same shi bai ba san me ikhlasi ba balle ne ba. Musulmi ne amma an kace mar ikhlasi bai san me kalmar ikhlasi ba, bata ma dame shi ba, yanzu kai ta dama gaba ɗaya a rayuwa. To gode wa Allah da ta dame ka a rayuwarka. Shi bai ma sani balle ya roki Allah ya bashi ikhlasi. Musamman yanzu da aiki dan Allah yayi karanci sai bijinta. Allah ya kare mu daga wannan. Malam ya ce as'abu shay'in 'ala nafs, mafi wahalan abu akan ran mutum a rayuwar mutum shine mujahadatun nafsi 'ala al-ikhlas, ƙoƙarin tarbiyyantar da kanka akan ikhlasi shi yafi komai wahala a duniya. As'abu shay, mafi wahalan abu shine tawjihun niyyati lillahi rabbil alamin, fiskantar da niyyarka ya zama baka nufin kowa sai wanda ya halicci duniya da abin da ke cikinta, yafi komai wahala a duniya. Kawai Allah ka sa a gaba. Wa qala Sufyan bin Asbat rahimahullah, Sufyan bin Asbat Allah ya masa rahama ya ce, Yusuf bin Asbat rahimahullah ya ce takhlisun niyya min fasadiha ashaddu ala al-amilina min tul al-ijtihad. Yace takhlisun niyya, takaita zuciyarka, yi wa zuciyarka ta baibaye, summarizing zuciyar gaba ɗaya, min fasadiha, ka daddaure ta kada ta lalace, ashaddu alal amilina, yafi wahala akan masu aiki, min tulil ijtihad, fiye da tsawon ijtihadi. Dora zuciyarka akan bin Allah na sa'a ɗaya minti 60 ya fi wahala akan qiyamul layli daga sallan isha zuwa sallan asuba. Min tulil ijtihad, awa ɗaya ka ɗora zuciyar kan bin Allah shi ya fi wahala akan daga isha zuwa asuba kai qiyamul layli a dare. Me yasa muke damuwa da zahirin ibada ba mu damuwa da batinin ibada? Sau nawa ka zauna kake ƙoƙarin wanke zuciyarka daga yin abu ba don Allah ba? Sau nawa ka zauna ko na zauna muke ƙoƙarin wanke zuciyarmu daga yin abu neman yardar Allah, ba ma nema kowa yarda da mu? Sau nawa muka zauna muka tambayi kanmu wannan a duniya? Me yasa ijtihadin zahiri yafi ijtihadin batininka? Salafus salih rahimahumullah sun fi damuwa da batinin fiye da zahira, saboda idan batinin ya ɓaci to zahirin ya lalace ne. Mafhum? Tayyib, Allah ya ba mu ikon yi dan shi. Ya'ani malam ya ce iya nufi law anna wahidan qama al-layl la sa'atin tawila, da dai mutum zai tsaya a dare awoyi masu tsawo, kad yasbir, zai iya haƙuri yayi qiyamul layli tsawoyi masu tsawo, awa 7 8 a dare yana qiyamul layli. Lakin tathbitun niyya, sai dai tabbatar da niyya don Allah, bi haythu la yakunu fil amali shay'un lid-dunya, ta ɓangaren da zai waye gari a cikin aikinsa bayi da komai na nufin duniya, wala lin nasi, bai nufin yin wani aiki ɗaya a duniya don neman yadda wani mutum ko wani mutum ya bashi sha'awa ko ya ba wani mutum sha'awa, ya zama kawai don Allah yayi. Yace hada sa'abun jiddan, wannan iya da wahala da gasken gaske, ya fi komai wahala. Wannan fa irin su Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid hafizahullah su suke faɗa wannan kauli. Sufyan bin Uyayna alaihi rahmatullah ya ce ka duba maganar da yayi, ma alajtu shay'an ashadda alayya min niyyati, babu abin da ya bashi wahala a duniya kamar niyyarsa. Wannan fa ya cikin al-qurun ne al-mufaddala, karnuka da manzon Allah ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, a wannan zamani ya zo shi. Duba hatta sahabbai da suke ɗaukan kansu akan al'amarin niyya. Hanzala cewa yana faka Hanzala yau ne Hanzala na zama munafiki, ya ga Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Kawai ya ce mun zo ga manzon Allah ya wa'adi mun ji imani, ya koma gida kuma sai haulo banya da iyalinsa. Yace sai ya ga kamar ba shi aka caza da ba, sai gana ta raha, sai hankalinsa sai fito waje, sai ga Abubakar Siddiq ya ce Yace ya Hanzala, sai ya ce na faka Hanzala, ni Hanzala yau ni munafiki ne in ji shi. Yace me ya faru? Yace mun zo ga manzon Allah sai in ji imani, in na koma gida sai in manta, ƙarfe da munafurci muke gaban sa kuma da imani mu koma gefe kawai ba imani. Abubakar Siddiq ya ce ni ma ina jin wannan a zuciyata, ga hadisin Abu Bukhari. Sai suka tafi wajen manzon Allah neman fatawa, ya ce musu al-imanu sa'a wa sa'a, sa'a wa sa'a, sa'a wa sa'a, wannan ba munafurci ba ne, komai akwai lokacin sa. Yace in dai za ku zauna yadda kuke gabana da imani haka kuka tambata 24 hours, to ai mala'iku za su biyo ku suna gaisa da ku akan hanya ma saboda tsabar imani. La safahatkumul mala'ika ala turuqikum. Amma duk da yadda sahabbai suke da kansu wai su munafukai ne, su suke gaya kan su munafukai ne. Duba tsabar zargin niyya, su suke gaya kansu su da kansu, ake ce musu a'a ku din ba munafukai ba ne, suka ce a'a su munafukai ne. Shi yake cewa kansa munafiki. Nafaka Hanzala aka ce mar a'a, ya ce a'a munafurci yayi. Ne dalili? Wai saboda tsabar zargin kai don a gyara. Ai sai ka ɗauki kanka mai kuskure, niyyarka akwai matsala za ka gyara. To amma sai ka gamsar da kanka kai ba ku da matsala, ku as-sabiquna al-awwaluna min al-mukhlisina, to ki ba a gyara. Mafhum? Tayyib. Yace as'abu min al-amali nafsuhu, gyara niyya yafi aikin da niyyar take yi, gyara niyya yafi aikin wahala. In za ka yi aikin awa 3, to gyara niyyar da za ka yi aikin awa 3 yafi aikin awa 3 wahala, time da za ka ɗauka don ka gyara wannan niyya ɗin. Fa tathbitun niyya as'abu min al-amal, tabbatar da niyya akan tafarkin Allah tafi niyyar wa aikin wahala. Wa qala Yusuf bin al-Husayn, Yusuf bin al-Husayn rahmatullahi alaihi na cewa a'azzu shay'in fi dunya al-ikhlas, mafi darajar abu a duniya, mafi izzan abu a duniya shine ikhlasi, yin abu don Allah ya fi komai ɗaukakuwa a duniya, babu abin da ya kai shi a duniya. Ya ce wa kam ajtahidu fi isqadir riya min qalbi, ya ce sau da dama, sau da dama, sau da dama nakan yi ƙoƙari fi isqadir riya min qalbi, na tafiyar da zuciyata kar ne aiki ba don Allah ba, shine ne riya. Sai ya ce me ke faruwa? Fa ka annahu yanbutu ala launin akhar, sai riyar ta canja launi, in da ta zo ja ne sai ta dawo koriya yanzu, in ta zo koriya sai da koma ta dawo fara yanzu, sai na toshe nan sai ta canja kama sai ta dawo ta wani ɓangare. Shi yasa Sheikh Salman bin Fahad bin Abdullah Al-Auda hafizahullah wa qawwallahu imanahu ya rubuta littafi sukutun da guda sunansa 20 tariqatan lirriya, hanyoyi 20 da yake bin mutum ɗaya bayan ɗaya ke shiga cikin aiki, hanya ɗaya ɗaya guda 20 da sai ka ɗauki lokaci ka yi project ka toshe, Allah zai kare ka. Hanya ɗaya ɗaya guda 20, in ka toshe ɗaya sai ya zo ta biyu, shi ya zo ta biyu, in ka zo ta biyu sai ya zo ta uku, in ka toshe ta uku sai ya zo ta huɗu. Duk kofofin nan kowace ka bari ɗaya buɗe sai ya shiga kafin ka an karya maka illa, kuma yana shiga sai ya buɗe sauran. Yace hanyoyi 20 shaidan ke aiki da shi wajen shigo da riya zuciyar mutum. Ka duba maganar da yake Yusuf bin Hussein yake yi, abin da yafi komai wahala a duniya shine ikhlasi. Sau da dama ce da yi ƙoƙari na kawar da riya sai ta zo ta wani ɓangare. Inda za mu samu dama zai kyau mu karanta littafin 20 tariqatan lirriya ɗin nan, musamman bayan karatun wannan insha Allah yana da tsananin muhimmanci. Yace fa ka annahu yanbutu ala launin akhar, yani ya ce yaqulu, yana cewa uhawilu an asudda hadha baba, ina ƙoƙari na toshe wannan ƙofar tariya, fa yanfatihu babun akhar, sai wata ƙofa kuma ta budu. In na kulla wannan sai in ga wacce ƙofar ta buɗe, in na je in kulla wacce sai wannan ta buɗe, in na kulla wannan sai wannan ta buɗe. To an ce ma ƙofa 20 ya za ka yi ka rufe su? Duk inda ya rufe da sai a zo a buɗe wata. Mai rufewa ɗaya ne, mai budewa kuma yana da sojoji. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Ai ba shi ɗaya ba ne shedan, iya da rundunoninsa, to iya ganin ku ba kwa ganin sa kuma kuna yaƙi da shi. Iya da komandoji da yake tura su aiki, shi yana zaune. Sai ka sa sakata ka harfin nan sai a je a buɗe waccan, in ka rufe waccan sai a buɗe waccan. Haka rayuwa take ciki. To shi yasa ya zama ya fi komai wahala a duniya yin abu don Allah, don kana aikin ne ana buɗewa. To in ka gane cewa kana da project na gyaran ikhlasi, to da ikon Allah ka kama gaba farko na magance matsala a rayuwarka. Kuma matsalar ikhlasi duk ran da kuma kai gamsu cewa yanda kai mukhlisi ne, kai da kanka gamsu, to ka halaka kuma.
Kuma wai har ka bar duniya ba za ka gamsu kana da shi ba. Yace uhawil an uthbita min huna, ina ƙoƙarin in toshe wannan ƙofa, fa uta min huna, sai a zo mun ta nan, wa haka da haka dai nake ta fama in ji shi. Baya ga wannan yake cewa wa zalika wannan li anna shaytana yajri min ibn adam majra dam, saboda shaytan na gudana a jikin dan adam a magudanar jini. Hadisi ne a Bukhari, hadisin annabin Allah da matar Safiya radiyallahu anha. Ya ta rako shi, ta zo masallaci ziyara wajen sai na itikafi, ya rako da wasu sahabbai suka gan shi, sai suka yi gaggawa su wuce su biyu, sai ce ala rislikuma innaha Safiya, ku dakata, Safiya ne. Saboda yanzu shaidan sai ya sai ce to sun ga annabi da wata mace fa, mun gan shi, mun ga manzo Allah da wata bebe daga masallaci kuma aka fito. Sai ya ce to ko tsaya, wannan Safiya ce fa, daga cikin first ladies ne, ba wai wata na ɗauko ba. Suka ce ah subhanallah. Sai ya ce a'a, manzo Allah ba za mu zarge ka da ya ce inna shaytan yajri min ibn adam majrad dam. Shaytan yadda ka san jini haka yake gudana a jikin mutum, yanzu sai sa maka wata shubuha a zuciyarka. To manzon Allah da mace a masallaci, to mu leƙa ko da mutane, sai a leƙa, to kuma ba kowa ma a ciki. Kuma Aisha ce mana idza khala rajul bi mar'a fa shaytan huwa thalithuhuma, to sai ka koma ijtihadi, daga nan shaytan sai sa maka matsala. Gaba ta gaba sai ga to manzon Allah ne kuma duk shaytan ne kuma shi ya shiga jikin dan adam ya samar wannan shubuha. Walakin la ya'ni hadha, Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid hafizahullah ya ce wannan bai nufin annahu mustahilun, cewa samun ikhlasi ba zai yi ba, mustahili ne ko ranar abu ne, ba za mu faɗi haka ba. Wala ya'ni annahu hadha annahu la yumkin an nukhlisa, wannan bai nufin cewa babu dama ka zama mai ikhlasi, ba haka ba ne, duk wahalarsa bai na cewa ba zai yi ba. Wala ya'ni hadha annana mahma jahadna annana lan nasil ila martabati al-mukhlisin, wannan bai nufin cewa duk yadda muka yi mujahada ba za mu kai darajar masu ikhlasi ba, ba haka yake nufi ba, kalla, ba haka ba ne. In mun yi don Allah, Allah zai taimake mu kuma zai ba mu ikon samun ikhlasi yadda ya dace. Allah ya ba mu ikhlasi. Malam ya ce kaifa naktasibul ikhlasa, ta yaya za a mu samu ikhlasi? Lokaci ya sako kai ko? Allah ya mana baiwa da ikhlasi, Allah ya ba mu ikon yi don shi, kurakuran mu Allah ya yafe mana. An ce lokacin yayi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala alam. Hadha huwa ma indi billahi tawfiq.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko, kafin mu shiga tambayoyi da suke asalin alaka da darasi, akwai wanda ya sha rubutu tambaya amma ba na karanta kasancewan ya matsa. Tambayar kuwa shine yake cewa, malam, ina so ne don Allah ka bambance min tsakanin kanun da constitution, da kuma maganar da kai a lokacin da kuka yi muƙabala wai na cewa Najeriya ba ilmaniya ake yi ba. Don Allah kuma da za ka yi mun cikakken bayani game da me ake a Najeriya.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kalmar qanun, alqanun alwadi'iyya shine misali Allah ya ce shari'a ta ce a yi mata huɗu, sai al'umma ta cire kalmar mata huɗu da ce yanzu an sa doka mace ɗaya ne, shine kanun alwadi'iyya. Doka da aka saka aka yi substituting dokar Allah directly na hukunci shine wannan. To kalmar kanun alwadi'iyya ba shine constitution ba, constitution ne dokoki. Ya ta'allaka shin don alkhairi ne a ciki ko sharri. In sharri ne ya zama ba da buƙata, in alkhairi ne ya zama shari'a. In akwai kuskure sai ƙoƙarin yakar kuskuren. Kalmar dastur, wata kasa ce ake shari'ar musulunci yanzu? Wace kasa ce ake shari'a?
Zai kwatanta ko
Inda ake shari'a a Najeriya, a duniya wace ka ba da misali, wace kasa za ka ba da? To Saudiya ba akwai constitution nasu. A cikinsa ne aka ce dokar ƙasar ta ce aiki da Qur'ani da hadisi wajen hukunci, da hukuncin da malamai suka cire a Qur'ani ko hadisi. So haka ba ƙasar da hatta gwamnatin Taliban sun rubuta wannan, a cikin ne suka tabbatar da cewa a yi shari'a. So haka shi kansa sunansa wannan dastur ne, kanun wadi'iyya ba shi ne constitution ba, they are two different things. Kuskuren da ake samu yawanci in mutum ya teach yourself, ya karantar da kansa fassara kalmar constitution da kanun alwadi'iyya, wannan shi ne. Na biyu, maganin cewa ba ilmaniya ake ba, na yi wannan bayanin saboda ɗalibai da dama ba san ma menene secularism ba, ko kuma wani ya karanta ilmaniya wa sai maru al-khalifa bai ma fahimci ne ilmaniya ba.
Ilmaniya shine wa law sawwaruhu li wasanan lahamamtu ulfima zalika alwasna. Ilmaniya shine ku yi believing cewa idan ƙasar ku aka mai da ita gunki, za ku tsuguna ku yi wa wannan gunkin sujada. Haka take a Najeriya yanzu. Wannan shine ilmaniya sai kenan. Na ɗaya. Na biyu, ka'ida ɗin secularism ƙasa take yi, ba a yadda ka fita kana aiki kai sallah ba. Doka ba ta yadda ka yi identifying kanka da addini ba. In wandon ka ɗan gane shi addini, to ba a yadda ka yi ba. In gemun da ke cikin ka yake, dole sai ka rabu da shi. Na uku, doka ba ta amince ka je kai aikin hajji ba. Duk wani abin da ke da alaka da addini ba za ka identify ɗinsa a jikinka ba, ko sallama ba ka amsa ba. Wannan shine pure secularism. Element na secularism ana iya samun sa cikin al'umma. Wannan kuma wanda suka fi kowa daraja a duniya su ne sahabbai, ba su rabu da wannan ba. Don an ce maka secularism shine ilmaniya, ko kuma ka ce ne an ce ilmaniya, kamar yadda malamai suka fasara, shine ma la alaqata lahu bid-din bil kulliyya, abin da completely bai da alaka da addini. Ba mu amince da doka ta mutumin constitution. Muna roƙon Allah ya tabbatar da Qur'ani da sunna su za su jagorance mu. Kuma amfanin karantarwa da muke shine wannan yake targeting. Ko ne muke neman a wurin Allah, muna bin manhajin salaf ne, ba manhajin son rai ba. Yadda shari'a ta karanta haka ake bi. Kula da wannan, ko da wasu irin doka ka samu kanka a ciki, sai ka duba rayuwar sahabbai yayi suka magance matsala, sai ka ɗauki manhajinsu. In ka ce manhajin alfawla shine a bar komai, wallahi abin ba haka sahabbai suka yi ba. Sai in an fasara maka ayoyi ko hadisai ba yadda suke ba, amma in dai da suke ne, to ba shi ne manhajin sahabbai ba. Sai a zo a magana akan yaya manhajin su. Hatta zamanin sahabbai an samu ilmaniya, ƙananan nasu jahiliya kenan. Ga hadisi a Bukhari, manzon Allah ya ga Abu Zarr, Abu Zarr sai ya aibata Bilal da cewa Ibnu Sauda dan baka. Sai manzon Allah ya ce innaka mar'un fika jahiliya, kai mutum ne tare da kai akwai ne jahiliya, bi ma'ana akwai secularism tare da kai. Wannan shine jahiliya. Da wannan malamai suka fito hatta baina sahaba samun ɗaya, biyu, uku na ilmaniya ana gyarawa. Manzon Allah ya gyara ababen na jahiliya. So babu al'ummar da za ta waye gari ba ta yi ta ƙoƙarin cire wannan ɗaya bayan ɗaya a rayuwa ba. In ka koma 70s a ƙasar nan, kusan haka aka nemi a rayu don barin gemu ko me kake yi wahala a rayuwa ne. To yau a Najeriya, tsakanin da Allah, akwai ɗan sandan da suke da gemu. In ka ga mutum bai damu ya bari, bai ga dama ba ne. Yau takarda in ka je kike baka saboda because of your health condition, doka ta amince ka tsayar ko bata barka dama ba? Doka ta baka dama ka tsayar. Kawai takarda ta ke baka zo ka tsayar. Irin waɗannan ababe kuma da abubuwa, wasu ababe kuma ba ma ilmaniya ba ne, rashin fahimta ne da Allah. Misalin da yake maka wannan sanda ba zai sallah da hula ba saboda hular ta fi ƙarfin wa Allah sujada. Na tambayi ɗan sanda ɗai ɗai manya sun fi 10, wani kowa sai ce wallahi tallahi bai taɓa ji ba. Misali, akwai chief security officer da nan Alhaji Muqaddas na jami'a, tsohon ɗan sanda ne, ya ce to har ya bar ɗan sanda da hular sai ke sallah bai taɓa kuɗewa ba. Kana wurin Malam Ibrahim haka ya gaya mana. Maganar wando cewa wai sai kun sauke wando ne, a'a, babu wannan dokar. In yau ka saka nisfu sat kana ɗan sanda, ba dokar da ta hana ka. Haka muke da shi ko ba haka ba? Bayan shi akwai wasu wani babban ɗan sanda ba wanda ce haka ne. So akwai ababen da gaba ɗaya baka san su ba, sai a baka a karkace, sai ka ɗauka haka ne, kuma ba za a yi bincike ba, ko ba za a kawo evidence a ce gashi a rubuta a karanta maka ba, sai dai a baka abin asatirul awwalina. Dole a samu matsala a cikin al'umma. Don haka ka bambance ilmaniya da kuma element da shiga ciki. Element da shiga ciki, ko majalisin ilimi muka zaga a nan garin, akwai wuraren da in kai shi dabbobi sai ka cire element na ilmaniya. Ilmaniya shi ne jahiliya. Duk abin da ake saba musulunci sunansa ilmaniya. To wannan hatta baina majalisar ilimi ba mu rabu da su ba. An samu majalisin da samu mai majalisin ya wa ɗalibarsa ciki. Shin wannan ilmaniya ne ko ba ilmaniya ba? Ilmaniya ne, jahiliya ne. Addinin musulunci abin da ya karantar da mu, muna adawa, muna kin tsarin mulki na Najeriya. A ƙoƙari muke dare da rana Allah ya aiki da mu wajen kawo gyara, amma sharadi muna bin manhajin salaf wajen wannan. Baya ga wannan, iya da kyau mu gane cewa ƙoƙarin gyara kurakurai na ilmaniya, duk wanda haka ya hauro abu ta kabe ma san yadda ake gyara matsalar ba ne.
Ma san ya ai abubuwa na addini suke ba, shi yasa. Amma ba ka ba za mu shiga irin wannan abubuwan ba. Ina fatan na amsa tambayar so ne guda biyu ba. Wallahu ta'ala alam. Ka nemi littafin Ma'arakatul Islam wal Ilmaniyya ka karanta ka gane menene ilmaniyya. A Najeriya abin da zai tabbatar maka duk ce maka ba ma amincewa da wasu ababe da ake na kuskure, muna yaƙar su. Ko a nan wurin da muka zauna mun yaƙe wasu ababe. To amma constitution na Najeriya, duk da muna kin ababe da ciki, da aka rubuta a preamble sai aka ce "under God", ƙarƙashin Allah aka rubuta shi. Wanda suka jagoranci a rubuta wannan, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta musu, su suka yi wannan fighting din. Kuma a duk duniya in ka zaga ƙasashen da suke kamar Najeriya, bayan da suke da yancin addini irin Najeriya. Kuma duk duniya bayan da ake da freedom din wa'azi irin Najeriya. Malam Gumi su suka yi wannan. Ina da littafi Great Debate, wajen paper 1000 ne iya falo na yanzu haka. Maganganun su Malam Gumi su suka yi submitting sako na musulmai na abin da za a rubuta cikin dokoki, wanda dole sai an yi portray interest na addini. Akwai Zakariya Baba, ɗalibi ne a Birnin Technology, ya karanta littafin. Su suka rubuta. Ina da shari'i wa'azi na Malam Gumi da su suke debate akan yadda za a rubuta. Duk abin da musulunci ya ce sai an tabbatar musu, wanda ta da addini ba su yarda da shi ba. To sai mutum ya ɗauko abu ta ka bai san abu ba, bai san kuma yadda ake gyara abubuwan ba. Ababe su Malam Gumi, Allah ya ji za su iya kuskure, amma lalle a manhajin sunna ba za ka zo ka yi condemning komai da suka gina a duniya ba, sai dai a bi alkhairansu. Abin da aka yi na kuskure mu roƙa musu Allah ya mu ga za mu yi ci gaba, ci gaba a manhajin salaf, ba hamasa ba. Wallahu ta'ala alam.
Sai kuma wannan yana son malam ne ya dan jawo hankalin masu yin aikin addini a lokacin da suke yi suna ƙoƙarin burge kai yayin aikin addini. Ya ce don haka yake nema a ɗan yi musu nasiha saboda su kyautata ikhlasinsu.
To ban san me zan fara, me amfanin karatun da muke a yanzu? Kai ma Malam Ibrahim, wasu tambayoyi ba su da amfani kada karanta su. Zan je ne wa'azi? Na zo ya tara jama'a ana musu wa'azi akan gyaran niyya, su ne masu aikin addini kuma duk mu ne. Me amfanin karanta wannan? Wallahu ta'ala.
Sai kuma wannan ya ce malam, mutum ne ya kwanta da niyan zai yi azumi, to sai ya makara bai samu ya yi azumin ba. To ya ce malam, zai samu a cikakken lada? Misali kamar a ce in zai yi azumin a Ashura sai bai samu ya yi ba, shin zai samu ladan wanda ya azumin Ashura din?
Dan ka makara a shari'a sai kai tazarce. Ka'ida kenan, tazarce da asali. Shari'a ba da ce ka ci abinci ba. Ga hadisi a Muslim, manzo Allah kana shi ba niyan azumi ma, in ya rasa abin karyawa sai ya ci gaba da azumi. Wani aka ce uhudiya na hais, sai ya ci abinci kawai. So haka in azumin nafila ne is very flexible, za ka yi tashi ba ka makara ko sai kai da azumi, ko na farilla ma na iya haka. Haka aka yi asalin azumin Ashura na farilla ne, da aka farlanta sai aka ce wanda bai ci bai ci gaba da yi, wanda kuma ya ci abinci ya daina ci, ya yi ne a'a ba ya kawo baki bai yi azumi, saboda ba wata ibada mai suna kawo baki a musulunci. Wannan gaba ɗaya kawo baki bai da asali, ko dai azumi ko rashin azumi. In kace kawo baki, kawo nassi, kawo salaf, ba magabata. Wallahu ta'ala alam.
Sai kuma wannan yana roƙon malam ne da akan ya samu a wani lokaci wanda zai sa zai yi ko muhadara akan wuta da aljanna.
To Allah ya ba mu ikon yin duka biyu ko ɗaya a cikin gaggawa ba daɗewa ba, insha Allah ta'ala. Zan yi ƙoƙari insha Allah, sai kuma addu'a Allah ya ba mu ikon sa lokaci, Allah ya ba mu ikon yi don shi. Wallahu ta'ala alam.
Sai kuma wannan ya ce malam, idan na yi wanka da safe ranar Juma'a da sabulu, shin wannan wankan ya isar ko kuma sai na yi wanka musamman don sallan Juma'a?
Ina ga karatun da muka yi musu tambayar me niyyar ka ta yin wanka. Allahu ta'ala alam.
Sai kuma wannan ya ce malam, a sallar da ake kace da ake yi idan a wato bayan sallar asubahi raka'a biyu, ya ce malam, yanzu za ka iya dan wannan ɗin awa nawa ne ko kuma minti nawa ne kan nan da ake sallah?
Ba zan iya baka lokaci kai tsaye ba, sai dai kawai rana ta dan fito, inda fito ta dan haura kaɗan sai ka tashi ka yi. Takariban yana iya lokaci awa ɗaya, lokaci dan haura da 'yan mintuna. Wallahu ta'ala alam, takariban, approximately. Wallahu ta'ala alam.
Sai kuma wannan ya ce malam, na kwanta bacci sai ne mafarki, to amma da na wayi gari sai ban ga a alama na maniyi ba. To bayan na ci gaba da sallah na cire kaya, sai bayan irin kwana 3 zuwa 7 haka sai na lura da kayan da mani a jikinsa. Ya ce to malam, ya zan yi da wa'annan sallolin da na riga da na yi na tsawon kwana 4 din?
Bisa ga fahimtar jumhur na malamanmu na masabar Malikiya, Allah ya ji kansu, suna ga za a rama wannan. Mafiya yawan ahlul hadith suna ga ba za a rama ba. Daga ciki akwai Imam Bukhari rahimahullah. Sai dai kai ƙoƙarin kiyaye gaba, kar kai ganganci.
Ya buɗe babi musamman akan wannan matsala, kuma cikin fatawoyinsa ya ba da fatawa da wannan kauli cewa in matsala ta auku to yanzu ake gyara, ko da hadisin Khallad bin Rafi ya isa, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ai ba ce rama sallolin da da yake ba, ce tunda haka ce ba shekarar ka nawa da balaga 10, to je ka sake na 10, sai aka ce gyara na yanzu. Da irin wannan kuma su malamai ke cire fikihun su, wallahu ta'ala ala.
Sai kuma a wannan ce malam, mutum ne ya rashin lafiya a cikin watan Ramadana, to sai ya sha azumi, to har ya sake har wata Ramadanan ta zo bai samu ya biya ba. Ya ce to malam, idan ya tashi biya zai biya shi ne guda ɗayan ko kuma sai ya haɗa da wani abu ko kuma ya zai?
Bisa ga abin da malaman fiqh suka fi dogarwa da shi da kuma wani asar ɗaya da suka dogara da shi, shine in shekara ta zagayo zai yi azumi ɗaya kuma zai ciyar. Wasu daga cikin malamai na hadisi kuma suna fahimtar kawai yayi azumi ƙwaya ɗaya yayi istighfari. Wannan shine, wallahu ta'ala ala.
Sai kuma wannan ya ce malam, idan yana aiki na wato aikin addini ko kuma aiki na ibada, sai ya kasance ana ce masa airi yake da makamantansu, to hakan yana sa yana samun shubha, ta ya zai iya kare wannan shubuhohin da yake samu?
Na farko shine ya gane cewa wanda ya fi shi imani da ilimi da tsoron Allah da daraja shine wa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Shi da kansa an ce ba dan Allah yake ba. Ya yanta dole ka ce wallahi Abubakar dan riye, wallahi ba dan Allah yayi ba. Allah ya sauko da ayoyi wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al'ala wa la sawfa yarda. Abdurrahman bin Auf an nemi taimako, wani ya je shi bai za a ji yaƙi bai da abin ya cire ka dan kwanan dibino, aka ce to yanzu kai ne Allah zai yi da dibino ka kwano ɗaya, munafukai, dibino kwano ɗaya ne Allah zai da shi, ya Allah tafi da shi. Abraham bin Rabi da duke sa gaba ɗaya ana zo aka ga ce su kuma ɗan riya gashi can ya ɗebo komai, masu ba dan Allah ba. Shi wannan an ce Allah ne buƙatar kwano ɗaya, wancan an ce ba dan Allah yake ba. To shi ne ka gane wanda suka fika imani suke da garantin aljanna a duniya ba su kuɓuta daga wannan ba, to ta za ka kuɓuta kai? Manzon Allah da kansa ya kuɓuta. Wa minhum man yadkhulu fi sarqa fa in utu minha radu, in an ba su da wa illam yutu minha idahum yaskhatun. In ba su ce wallahi wa ba dan Allah yake ba, mulki manzon Allah yake ne ba. Amma daga ya ba su ganima yadda suke so sai surka Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam annabi qara'ana fi tawrati wal injil. Amma ran da ya rasu suke wallahi Muhammad ba dan Allah yake ba. To wannan siffa ce ta munafukai. Shi yasa ta zura karanta kace ai wasu wa'azi ba dan Allah suke ba, nace kar mu buɗe wannan ƙofa. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya ce sharɗan karɓar aiki biyu ne. Na farko akwai ikhlasi, na biyu mutaba'a. Mutaba'a da sunna ba ta a zahiri a gani. Ikhlasi ya ce sai mun je gaba ga Allah, a duniya ba mai gani sai dai a ga alamarsa. To ya za a yi tunda duk duniya ba mai gani kuma ka gane kai cewa ba dan Allah wane ba? Ba a yarda a buɗe wannan ƙofa da ka riƙe wa kanka hukunci cikin matsalar ikhlasi, kar ka jojin wani, ka riƙe wa kanka kai da kanka, ya fi maka sauƙi. Ran da ka shagalta da sai ka manta da matsalar ka ta ikhlasi gaba ɗaya. Project din naka shi ya dame ka. In za ka tambayan tambaya kai kar ka tambayan kan wasu, wata ba sa wurin, tambayan kan abin da ya shafe ka. Wallahu ta'ala alim.
Sai kuma wannan ya ce malam, shine yana jin bacci, to baya so ya yi bacci, sai ya ɗauki Alkur'ani yana karantawa don kada ya yi bacci. Ya ce to malam, shi ma zai samu ladan kowane harafi a cikin wannan?
Ya cika? Eh? Me? To zai samu ladan ne?
Karatun Alkur'ani.
Eh, tun da bai so yayi bacci yana so yayi karatu, dama na iya hana ido ne rai abin da yake so don a nemi yardar Allah. An shi sa Allah ce fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa. Al hawa ala shine bacci. Fa innal jannata hiya al ma'awa. Ai in ba wai don jarunta da kuma tsarkake niyya ba, abubuwan da zaka yi alkhairi ba za ka iya yin su ba. Sai haka shari'a ta amince da ka wahalar da kanka don ka nemi aljanna, sai dai kar a wahalar da kai da ya wuce goya da iri. Wannan shine, Allah ya ba mu ikon yi don shi. Ina ga ya isa haka insha Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.
Akwai da yawa wadda.